Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa shirin PAP Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. Ɗaya daga cikin manyan rahotannin da suka fi ɗaukar hankali a baya-bayan nan a nan gida Najeriya shine batun ƙudurin kafa 'yan sandan jihohi. Batun da ya haifar da muhawara da rarrabuwar kai akan ko muna buƙatar su ko kuma a'a. A siyasance dai wasu na ganin cewa kamar dama ce za a baiwa ko kuma a danƙa wa gwamnoni su ci karensu babu babbaka. Sai dai wasu masana na ganin cewa idan dai har aka aiwatar da dokar yadda ya kamata, to matsalar tsaro za ta zo ƙarshe ko kuma a samu sassauci. To amma kamar har yanzu akwai abubuwa da dama da yawa da bamu sani ba game da ita wannan doka ko kuma mu ce wannan ƙuduri. Shin mun shirya kuwa? Barka da dawowa shirin PAP Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. Domin samun ilimi akan wannan tsari tun daga tushe, muna tare da wanda za mu ce ya san kowane lungu da saƙo na aikin ɗan sanda, kasancewarsa a matsayin lamba ɗaya na rundunar 'yan sandan Najeriya shekaru 11 da suka gabata. Bakon namu dai a wannan lokaci shine Alhaji Suleiman Abba, CFR NPM MNI, Sifeta Janar na 'yan sanda mai ritaya. A yanzu haka kuma lauya ne, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa. Alhaji Suleiman Abba, barka da zuwa shirin PAP Hausa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Kuma muna matuƙar godiya da ka bamu lokacinka domin mu tattauna akan wannan batu mai masa filla filla. Idan muka ce ka bamu bayani tun daga tushe, misali, me ka fahimta game da wannan magana da muke ta 'yan sandan jihohi?
To, abin fahimta na farko shine, shin me yasa ake son a yi wannan gundumomi na 'yan sandan jihohi? Me yasa muke son mu bar ɗan sanda guda ɗaya a Najeriya, shine Nigeria Police Force, kamar yadda doka ta constitution ta ce? Dalilin ko kuma dalilan suna da dama. Amma ni a fahimtata, babban dalilin shine matsalolin rashin tsaro mai inganci shine a kan gaba. Rashin tsaro mai inganci ya kai mu ga wani matsayi wadda kusan jihohi da dama suna da matsaloli wanda sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Kuma idan za mu zo mai magana akan me isa matsalolin nan suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, wannan wani abu ne daban. Amma yanzu muna magana me isa za a yi 'yan sandan
Za a kawo 'yan sandan jihohi, na'am.
To, a cikin neman yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, shi sa aka ganin me zai hana a koma baya, a duba baya, a kuma kwafi yadda ƙasashe da suka ci gaba, alal misali America, alal misali Germany, alal misali ƙasashe dai da dama wanda suka ci gaba. Me zai hana mu yi yadda suke yi, mu koma daga ɗan sanda guda ɗaya wadda shugaban ƙasa guda ɗaya shi kaɗai yake da control, yake mulkarsu, yake faɗan yadda za a yi, ko kuma yake kula da su, ko kuma suke ƙarƙashin shi?
yake sarrafa su,
Me zai hana a yi 'yan sanda waɗanda za su ci cin kansu, amma a ƙarƙashin gwamna kowace jiha? To, wannan shine babban dalili. Abu na biyu wadda yana cikin dalilan shine, idan Allah ya sa aka yi kuma aka yi nasara, to za a samu damar samun labarai cikin lokaci ƙanƙani, bayanai na abubuwan da suke faruwa Da shirin yin karya doka da kuma in an karya dokar samun waɗanda suka yi domin a hukunta su.
bayanai,
To waɗannan kwaɗayin ko hakan za ta samu idan an kai 'yan sanda kusa da jama'a, wadda shi state police zai kawo, wadda ni kuma ni a shekara ta 2009, lokacin ina ɗan makaranta a babban makarantar nan ta ma'aikatan ƙasa wadda ake kira Nigerian Institute da take Kuru, National Institute for Policy and Strategic Studies, wadda manyan ma'aikata, ni ina kwamishina na je, za ka je ka kai shekara guda a horar da kai a kan yadda gwamnati ke tafiya da yadda abubuwa, yadda ƙasa take tafiya, kuma a sa ku ku yi bincike ya za a yi a gyara abubuwan da ba su tafiya daidai.
Ka samu zuwa makarantar nan.
Kowa za a bashi. Na yi wannan makaranta shekara guda.
Masha Allah.
Bayan ma na yi, ni na zama kamar malami na shekara 2, ina zuwa in kun je kun yi binciken ku, mu je mu taya ku ku gyara. Na shekara 2 sai na zama inspector general police, sai Sai na daina, na aji.
Sai ka aje.
To a wannan lokaci na ce wa gwamnati, ina ba da shawara a yi 'yan sandan local government.
Ba na jihohi ba, na ƙananan hukumomi.
Ba ma na jihohi ba, Na ƙananan hukumomi. Shi kansa yanzu wannan na jihar da muke yi, da Allah zai sa cikin lokaci ƙanƙani a kuma yi local government police, to ɗan sandan zai daɗa dawowa ga jama'a. Domin me? Domin local government chairman da sarakuna da malamai da dukkan wani da yake wurin zai ce ɗan sanda lalle abokin kowa, domin yana kusa da shi, da ya ga abu ba daidai ba zai ba shi himma, ya ba shi bayani. To shi kenan sai ka ga wannan abubuwan da ake faɗa sai su samu cikin sauƙi.
Amma baka ganin cewa kamar ba mu shirya ba, saboda ƙasar Najeriya tana ta fama da matsalolin tattalin arziki, gwamnatoci suna yawan faɗa cewa babu kuɗi a ƙasa, duk da cewa kuma dai a takarda ana ganin GDP Najeriya yana wani lokacin ya hau, wani lokacin ya sauka, kuma ana ganin 'yan siyasa suna baragaza, in zan yi amfani da wannan kalmar, da kuɗaɗen jama'a kamar yadda ake su kansu da abin da suke yi. Amma sannan idan aka ɗauko wannan ƙudurin na 'yan sandan jihohi, by extension kuma aka ɗauki wannan shawarar taka ta 'yan sandan ƙananan hukumomi, kana ganin cewa baka ganin cewa za a samu matsala saboda gwamnati za ta je ba ta da kuɗin da za ta yi irin wannan?
To shin mun samu yadda muke so a yanzu ne da federal government police muke da shi? Ai shi ne na dalilan da nake faɗa ɗin. A na yanzu na federal government ɗin, ai ba a sami yadda ake so ba. Hatta shi kan shi ba da kuɗin, isasshen kuɗin domin a training ɗin 'yan sandan. Da farko ma dai a ɗauki 'yan sandan yawansu da zai biya buƙata. Ai ba a yi.
So ba mu da wadatattun 'yan sanda a Najeriya.
Ba mu da wadatattun 'yan sanda.
'Yan sanda nawa ya kamata mu samu a Najeriya?
Ya kamata kowane, in kai lissafi, kowane mutum 440 a ce ɗan sanda guda ɗaya.
Yanzu nawa muke da su?
To yanzu muna da wajen 300,000 da asa da hamsin ma.
Misali, ya kamata a ce 'yan sandan Najeriya suna da ɗan sanda, ko kuma in ce suna, Najeriya tana da 'yan sanda akalla mutum miliyan 1.
Ai ya kamata kar ya kasa 900,000. Ƙasa kamar Egypt tana da mutane kwata-kwata dubu miliyan 90 ne, amma suna da 'yan sanda sun kai miliyan. Kuma ga sunan suna zaune lafiya. To kaga saboda ba a sami yadda ake so ɗin ba, shi isa ake ganin a yi a koma da, ai ba sabon abu ba ne.
Da akwai su?
Da ai su kansu tura mulkin mallaka, ai sun yi amfani da native police ne, kuma aka zauna lafiya, wadda ma kusan yawancinsu ma a ƙarƙashin sarakuna suke, kuma aka zauna lafiya. Saboda me? Akwai haɗin kai.
To amma yanzu ai lokacin ya canja, duniya ta canja, mutanen sun
To da ta canza ɗin, ai abin da ya faru shine, kamar yadda na ce maka a farko, ƙasashen da suka ci gaba ma Abin da suke yi kenan, local police, ba ma state police din ba.
Na ƙananan hukumomi ko ce na gunduma gunduma.
Har ma su kansu, har local police ai wato shi aikin ɗan sanda, idan kana son ɗan sanda ya yi nasara, abu biyu ne ko uku.
Wanda suka
Ka tabbatar ka ba shi horo mai kyau, ka tabbatar ka ba shi kayan aiki isasshe, ka tabbatar ka lura da shi. Idan haka ta faru, sai kuma ka ga ya zamto ya san abin da yake yi, sai ya kyautata wa jama'a, su ma jama'an nan sai su kyautata mishi, sai a haɗa kai.
Na fahimta. To amma yanzu yadda abubuwa suke tafiya a Najeriya, kamar bayananka suna nuna cewa ba mu shirya wa 'yan sandan jihohi ba kenan. Saboda ka ce 'yan sandan tarayyan ma ba sa samun abin da suke bukata da sauran matsalolin da suke fuskanta.
To ai ni ban yadda cewa ƙasashen jihohinmu ba su da shi ba.
Me hakan yake nufi?
Ban yadda cewa wai ba su da kuɗi ba.
Okay. Suna da kuɗi?
Suna da kuɗi.
Ƙarya suke cewa ba su da kuɗin kenan.
A'a, duk wanda ya ce, ani har yanzu ma ban taɓa jin gwamnan da ya ce bai da kuɗi ba. Abin da ke faruwa shine, idan dai kai kana gwamna, ya kamata ka san cewa menene na ɗaya a cikin abubuwan da za ka kashe kuɗin nan. To kuma ba abin da ya wuce zaman lafiya. Waɗanda suke da hakkin zaman lafiyan nan su ne 'yan sanda. Ashe kaga su ya kamata a runguma. Wato abin da nake nufi shine, idan ko da a federal police ɗin ne, ai rashin riƙe ɗan sandan da kyau yadda ya kamata shi ya jawo aka sami gurɓatacciyar ɗan sanda a ƙasar nan.
So laifin gwamnati ne, ba laifin 'yan sanda ba, da 'yan sanda suka gurɓace suka lalace.
Gaskiyar abin shine laifin gwamnati ne ya fi yawa. Domin in ka ce ba su da hali na gari ko kuma ba san aikinsu ba, ai duk kuɗi ne zai sa a sami horon. Saboda haka wadda ya kamata ya bada kuɗi a yi horo na gari shine mai matsalar. Me yasa a da can, kamar yadda na faɗa maka, ko lokacin su a masu tura mulkin mallakan da kuma lokacin da muka sami 'yancinmu, ai 'yan sandan suna yin abin da ya kamata ne saboda suna da horo na gari kuma ana lura da su. Sai dai matsaloli da suka taso na wadda an gada ne. Tura mulkin mallaka suna amfani da 'yan sandan domin su mallake jama'a. Sai kuma da muka sami 'yancin kanmu, shugabannin sai su ma suke amfani da 'yan sandan su gallaza waɗanda ba su tare da su a wajen siyasa. To wannan shi ya jawo sai aka ce to maganin wannan abu a yi 'yan sanda guda ɗaya. To aka yi shi, kuma kamar yadda na faɗa maka, lokaci yana tafiya, ɗan sandan ana ta kafce mishi, ana ta ji mishi, har abubuwan suka yi yawa. In na baka misalin yadda aka ji masa, ana nan ana zaune da ɗan sanda, sai aka ce an cire ɓarin leƙen asiri na aikin ɗan sanda, wadda na faɗa maka babban jigon aikin ɗan sanda shine ya san asiri a ɓoye.
Zama yana da bayanan sirri na abubuwan da ke faruwa a al'umma.
Kwarai kuwa.
Okay, to babu yanzu?
Sai aka cire wannan Sai aka cire wannan sashe, shine NSA ai. Shine NSO.
Me kenan? National
SSS ne yanzu. Asalin sa ai daga 'yan sanda ne, department ne na ɗan sanda.
So dama ya kamata a ce akwai sashi na leƙen asiri a gurin 'yan sanda.
Kwarai kuwa.
Ba aiki ne na jami'an leƙen asiri na ƙasa ba, misali a ce NIA ko kuma military, me ake kiransu ba, Defense Intelligence Agency ko wani abu.
Ko ka kafa wa'annan ma'aikatu, bai kamata ka ji wa ɗan sanda ba, sai kai sabo. Amma sai aka cire wannan department gaba ɗaya daga hannun ɗan sanda. 'Yan sanda kuma sai suka kafa wata suke kiranta Federal Intelligence Agency na department. To amma saboda kuɗin da da ake bayarwa ana kula da wancan wuri, an riga an cire shi. Saboda haka sai ya kasance wannan sabon
Sai da kuɗi za a samu bayanan sirri.
Dabin to mana.
Me alaƙa kuɗi da bayanan sirri?
Ah, to ko ba komai ai sai ka yi training ɗin ma'aikatan. Kuɗi ne yake sa kai training ɗinsu, ko ba haka ba? Kuma wani information ɗin ma ai sai ake. Ko a America a yanzu haka wasu abubuwan sai ake yi.
Ka zama Ba laifi ba ne ka ba da kuɗi ka samu bayanan sirri.
Kuma ba laifi ba ne. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Za a samu elements na shakku akan ingancin bayanan sirrin da aka samu ta hanyar ba da kuɗi.
To yanzu in kana son ka sani cewa a jirgin sama ana tafiya da ƙwaya, ji nake sai ka biya wadda zai bi ya gani ko haka yana faruwa, sai ka sai masa tiket. In ba kuɗi za ka iya saya mishi? Amma kuma maganar da nake maka, ko a majalisar Amerika ana amfani da kuɗi a yi lobby.
Wasu na ganin wannan cin hanci ne.
Ba cin hanci ba ne. Ba cin hanci ba ne. Shi sa ma ake yi, kuma yana nan, in kai Googling za ka gani.
Suna yi, suna yi. Masana masu bibiyar siyasa Amurka. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mu dawo kuma mu ƙara faɗaɗa maganar 'yan sandan jihohin nan. Me ra'ayinka? Kana goyon bayan kafa 'yan sandan jihohi? Yes or no?
Yes, na goyon baya.
Okay, good.
Shi yasa ma ai a 2009 din na hannun recommending local police. Ai yanzu turbar aka kamo da kafa wannan state police ɗin.
To a taƙaice, mun shirya? Najeriya ta shirya?
Mun shirya.
Idan muka da za mu ɗora, kuna ci gaba da kallo da sauraron shirin PAP Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. Kuma kamar yadda na ce, bakon mu a yau shine Alhaji Suleiman Abba, tsohon sifeta janar na rundunar 'yan sanda a Najeriya. Kuma muna magana akan sha'ani ko ƙuduri na 'yan sandan jihohi. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Barka da dawowa shirin PAP Hausa tare da ni, Umar Isa Dandago. Kamar yadda na ce kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna tare da Alhaji Suleiman Abba, tsohon sifeta janar na rundunar 'yan sandan Najeriya, wanda a yanzu haka kuma yake lauya, ɗan kasuwa, sannan ɗan siyasa. Barka da dawowa shirin PAP Hausa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gina tubalin cewa kana goyon bayan 'yan sandan jihohi, kuma ka ce mun shirya domin ƙaddamar da su. Amma wasu na raɗe raɗin cewa yanzu tambayar ma shine, me yasa sai yanzu aka kawo maganar nan ta yi zafi, ta yi kamari, sannan ake ganin kamar gadan-gadan za a iya gabatar da ita? Wasu na ganin cewa saboda zaɓe ne, kuma masu sukan gwamnati suna ganin cewa kamar za a yi amfani da 'yan sanda ne domin a cimma wata manufa ta siyasa. Ka kalle shi ta wannan mahanga?
Ban kalle shi ta wannan mahanga ba, amma kuma na duba da kyau. Na farko dai na yi bayani cikakke cewa ni na na'am da a yi. Tambaya ta biyu ita ce ko mun shirya. Eh, amsa ta ita ce na ce maka mun shirya. Gaskiyar abin shine muna shiryawa tun da yake ba a gabatar ba tukuna. Abu na uku, na ga mutane ba su nagartu da abin da ake shirin yi ba. Gaskiyar abin shine watanni a taƙaice 24, saboda haka ga kusan shekara 2 kenan, shine aka ɗauka zai ko kuma shi aka shirya a dokar da ake ba ta zama doka ba tukun. Ana iya ragewa, ana iya ƙarawa. Shi ne aka ɗauka a state police zai fara aiki. Saboda haka ga ba abin da ya shafi zaɓe. So yawa, so a ajiye wannan, a ajiye wannan zargin.
To don haka mutane su kwantar da hankali.
A kwantar da hankali.
Shugaba Bola Tinubu da shi da gwamnoninsa na APC ba za su yi amfani da 'yan sandan jihohi ba domin su
Eh, domin dokar ba za ta fara aiki ba a taƙaice, tunda a bill an saka watanni kusan 24, ko da za a rage, a taƙaice sai ya yi shekara guda. Saboda haka kaga sannan an gama zaɓe, sabbin shugabanni sun hau.
Sun hau. Okay. To yanzu misali, me da me muke buƙata a Najeriya domin 'yan sandan jihohi su zama sun samu abin da suke buƙata, a samu effectiveness a sabgar? Me da me ake buƙata? Da suka fara magana akan training da kuɗi da sauransu.
Na'am. Safeguard, idan kana nufin, idan kalmar safeguard zan fassara ta, idan kana nufin me da me za a yi domin a tabbatar ba a yi amfani da ɗan sandan jiha ga biyan buƙatar Gwamna ba, ko kuma tunda gwamna shine shugaba. To, a yanzu kaman yadda na fara faɗa, duk da dai bai cikin doka a ita wannan dokar, amma number one a abubuwan da za su tabbatar ba a yi amfani da su ba shine a tabbatar 'yan sandan da za a ɗauka ko kuma da za su kafa, tunda wasu already su suna a yanzu haka suna aiki da Federal Police. Abin shine so ake yi da dokan nan ta shiga, kashi 60 na cikin 'yan sandan da ke yanzu a hannun shugaban ƙasa ko kuma Federal Police Service, so ake kashi 60 su koma jihohi. To, shi sa ba zan ce wa'anda za a ɗauka ba. Already kaga wa'annan da horonsu. So da su ɗin da sabbin, idan dai an ba su horo yadda ya kamata, to safeguard ko kuma kiyayewa ta farko ita ce ka ɗauki mutum ka horar da shi, bai tsoron kowa, bai tsoron komai sai dai doka. Saboda haka ko gwamna ko wani ɗan siyasa ya ba shi oda wacce ta saba abin dokar da aka koya mishin nan, to ba zai ɗauka ba. To kaga an samu safeguard na farko kenan. To amma akwai wasu kuma, alal misali, a dokar an ce gwamna shi zai naɗa shugaban ɗan sandan jihar shi.
Kamar kwamishina.
Kamar kwamishina na shi. To amma kuma akwai doka wadda kuma sai ta ce ba zai ɗauki dokar da ta saba doka ba daga wajen gwamna.
Akwai rubutacce da take guiding, take shiryar da su, take ba su saiti
Rubutacce. Tana cikin wannan bill ɗin cewa kwamishina ba zai ɗauki doka da ta saba abin da ya kau doka ba, ko da daga wajen gwamna ne.
Na fahimta.
Kuma gwamna ba zai amfani da wannan ya cire shi ba domin bai ɗau dokarsa ba, saboda ba shi kaɗai zai cire shi ba. Kafin ya cire shi, sai ma'aikatar horon 'yan sanda, ita ce State Police Service, wanda yanzu muna da Police Service Commission. Za a yi Federal Police Service Commission, za kuma a zo a yi State Police Service Commission. Ita State Police Service Commission ɗin nan za a ɗau mutane horarru waɗanda su ne za su horar da 'yan sandan, su tabbatar sun samu horo mai kyau. Su ne idan 'yan sanda sun yi ba daidai ba za su horar da su, su ne za su ɗauke su ma aiki. Saboda haka sai sun gamsu kafin a cire kwamishina. Duk da in su sun gamsu, sai an kai wa majalisar jiha. Saboda kaga akwai taki-taki, akwai hanyoyi wadda za a tabbatar gwamna bai yi gaba gadi ya yi
San zuciya bai shiga ba ko wani abu makamancin haka.
So akwai irin wayannan. Sannan kuma kamar yadda nake faɗa maka, yanzu haka za a canza sunayen ma. Za a mayar da sunayen Federal Police Service maimakon Nigeria Police Force. Force ɗin nan yana ɗan nuna alamun wancan maganan da na ta baya ta 'yan mulkin mallaka sun amfani da ɗan sanda sun tursasawa mutane.
masu
Wannan abin yana bin 'yan sanda har yanzu.
Mutane ba sa ganin ɗan sanda a matsayin aboki.
Aboki, saboda me shi yake ake tursasa su.
To ai ai har zuwa yanzu daman 'yan sandan kamar ba sa mu'amala da mutane da wannan abin na abokantaka.
Yawwa, to so To ai dalilin yana ciki shine babu horo isasshe. Na biyu kuma an cire ma wurin da za su sami intelligence, wadda shine yake sa su mu'amala mai kyau da jama'a. So an rage musu. Ai in ta'adin da aka yi wa ɗan sanda suna da yawa.
Kuma laifin 'yan siyasan mu ne?
Eh, lokacin gwamnatoci ne mana. Eh, amma yanzu gashi ai suna son gyarawa da ta wannan din. Saboda haka wannan canza sunan ma shi ma yana cikin abubuwan gyara. Zai gyara ɗan sanda, maimakon ya ɗauki cewa aikinsa na tursasawa ne, ya san cewa aiki ne yanzu na bautawa jama'a, taimakawa jama'a, aiki tare da jama'a. Albashi wannan kuma Abin da aka shirya shine kuɗin da za su rika samu, saboda kada gwamna ya ga shi kaɗai yake ba 'yan sanda kuɗi, tun daga federal za a cire musu wani kaso a ba su direct, so that gwamna bai shiga aljihun gwamna ba ma balle.
To, wa zai dinga ba wa 'yan sandan jihohi albashi? Gwamnan jiha ko gwamnatin tarayya, ko kuma alert zai shigo na gwamnatin tarayya sannan na gwamnatin
A'a, shi albashi, ai albashi tabbas a gwamnatin jiha ita za ta biya albashi, amma kuma kuɗin zai taho daga wajen federal ne.
Ya shiga wani asusu?
Ito wannan kuma abu ne wadda su za a zo kuma daga baya a shirya da za a yi. Amma tabbas idan ka ce kuɗi na ya taho kamar na local government ne yanzu misali da ake cewa a basu cin kashin kansu. Ai ka gani, idan dai har ta tabbata aka bashi cin kashin kan nasu, ai gwamnoni za su rage shiga cikin wannan aljihu, kuma za su rage yi wa chairman na local government burga Da katsalandan.
da katsalandan.
To shi ma wannan ɗin haka ɗin ne, duk don a tabbatar a gwamnoni ko kuma 'yan siyasa ba su tursasa kwamishina da sauran ma'aikatan ɗan sanda na jiha ba.
To, maganar tsaro misali, arewacin Najeriya, yankin arewacin Najeriya yana fama da matsalar tsaro. Ga Boko Haram, ga kidnappers, ga masu zuwa su, yes, kidnappers ɗin ba, sannan masu hana mutane sakat a ƙauyuka, su ƙona gonakinsu, a sacewa Fulani shanunsu da sauran irin waɗannan. Ya kake ganin gudunmuwar 'yan sandan jihohi wajen magance waɗannan matsalolin?
Ai daman yana cikin dalilan da ya sa za a yi su. 'Yan sandan cikin gida a takaice, 'yan sandan jiha kuma zai gangara ne har local government din, domin duka gwamnatin jiha ita take mulkarsu. Babban abin da zai faru shine, wadda zai ba da gudunmawa wajen maganin waɗannan matsalolin shine za a sami in sharing din intelligence.
Musayar bayanan sirri.
Musayar bayanan sirri tsakanin jama'a da 'yan sandan. Saboda me? Saboda yanzu fa duka 'yan jihar ku ne. Babu wani abin da ya muku shamaki tsakaninku da shi su. Kawai abin da fa ya kamata shine a tabbatar an horar da 'yan sandan nan, an kuma kula da su da kyau. Idan dai aka yi haka, to su jama'a za su rungume su, za a yi aiki tare, kuma za a yi maganin gura gurbi. Su ne waɗannan wadda kake faɗa, masu satan shanu, masu da tara hanya, masu menene. Ai ba a jeji suke zama ko to ko a jejin ma suke zaune. Mu ma mutanen mu ai suna zuwa gona jeji.
Za a iya bin su cikin
Suna iya zuwa dai gona jeji. Za su ga tafiyar su, za kuma su faɗa. Saboda sun san yanzu ɗan sandan nan ko ɗan uwansu ne, ko ɗan unguwarsu ne, ko makamancin wannan. Shi ma kuma ya san cewa idan an ba shi wannan labari ba zai wasa da shi ba, tunda ya san idan ya yi wasa da shi, in ba sa'a ba, wadda zai zo ya yi ta'adin nan ƙarshenta ko ya kashe wani ƙanwashi, ko ya kashe wani babban abokin shi, ko makamancin wannan. So za a sami haɗin kai.
Yanzu da ake samun matsalolin rashin tsaro a musamman arewacin Najeriya, su wane ne haƙƙin su wane ne su ko ce su wane suka sarayar da haƙƙinsu, sojoji ne ko kuma 'yan sanda ne?
Kana nufin aikin? Ai gaba ɗaya aikin nan na ɗan sanda ne. Duk abin da ya shafi karya doka a cikin gida, ba tsakanin ƙasa da ƙasa ba, to aikin ɗan sanda ne.
So 'yan sanda ne kamata su yaƙi Boko Haram da 'yan kidnappers da sauransu?
Ai da an ma an sa 'yan sanda cikakkun masu horo, cikakkun masu kayan aiki, ai da ƙila Boko Haram ɗin ma ba zai yi ƙarfi ba, ba zai tasiri ba. Bari an baka misali. Ka tuna da mobile police?
Mopol.
Yadda mobile police ɗin nan suke a da, kai daga ganin su ana kula da su, kayan su abin sha'awa.
Kayan motocinsu ma babu irinsu. Minimog, wata mota da in ta fito ita da kanta take kaɗawa, ta yi hagu ta yi dama, kamar za ta kife amma ba ta kife ba. Yau gashi duk babu.
Suna ina?
To ina kuɗin da za a saya? Ai babu kuɗin.
To kuna gaya wa shugabanni gaskiya?
Yau ai ni na har inspector general na yi, har gajiya ne da rubutu. Eh, sai kai ta rubuta, a bani, a bani, a bani, ba za ba.
Daga watan Agustan shekara ta 2014 zuwa Afrilun shekara ta 2015. A wannan lokacin.
Ko kafin in zama IG ma ai na san abin da yake faruwa. Tun da shiga ofishin IG, ai in dai aka ce ka kai commissioner of police, ba a yi maka shamaki.
Na fahimta.
Ni kuma na yi kwamishinan 'yan sanda a jihar Rivers, kamar yadda nake faɗa, a zaɓe ma na je na yi ɗan sanda a jihar Lagos. Saboda haka ai na sani tun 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 tun.
Laifin gwamnatoci ne.
Laifin gwamnatoci ne.
To tsakanin gwamnatocin baya da na yanzu, su wane ne suka fi zama worse, suka taɓarɓarewa?
Kana nufin tsakanin gwamnatocin sojoji ko
Gwamnatocin baya, Gwamnatin muƙaddara daga 99 lokacin Obasanjo zuwa sanda kai aiki lokacin Jonathan da yanzu bayan Muhammadu Buhari da kuma Tinubu, wanne ne suka fi lalacewa, taɓarɓarewa a wannan maganar da muke?
Dukkansu ba wanda ya yi wa ɗan sanda abin da ya kamata.
Gaba ɗayansu?
Cikakken abin da ya kamata.
Har wannan na yanzu?
Har yanzu cikakken abin da ya kamata. Sai dai a ce na yanzu yana kwatantawa. Me ya kwatantawar? Idan ka yi ba daidai ba, za a cire ka a saka wanda ya kamata. Kuma a ga yadda muke ganin alamu, muna ganin sabbin motoci na aiki, ana ɗaukan ɗan sanda har 50,000 a lokaci guda, wadda da an yi gwamnatocin da ko guda ɗaya ma ba su ɗauka ba, ɗaya rak, kuma an san cewa ba a isa ba fa. Saboda haka akwai ci gaba yanzu.
Sun ce za su ɗau 'yan sanda 50,000, sun ɗauka?
Tabbas. Shekaran jiya na aka saki 50,000 a lokaci guda, ban taɓa gani ba.
An ɗauke su?
An ɗauke su, an saki.
A gabatarwa na gabatar da kai a matsayin ɗan siyasa, wani zai ce ko kana da alaka da gwamnatin?
Allahu akbar, ina aini ita APC dai kowa ya sani a ƙasar nan cewa a ni na kare mata zaɓen da aka yi aka nemi a rushe.
2015.
2015.
Ko shi sa Jonathan
Amma da na tafi yi ƙwarai kuwa, shi yasa
Da gaske ne koraka Jonathan yayi?
Eh to.
Saboda yana ganin kamar ka ƙwace mashi, ka hana shi cin zaɓe.
Ba zan ce kora ba dai, Sauke ne yayi tun da yanci ina da sauran shekaru 4. Saboda haka ba kora ba ce, ritaya aka yi mu.
Ta dole.
Ita ku kora kaga dismissal kenan.
Na'am, to.
Ritaya aka yi mu ta dole.
Na'am. Saboda
Saboda na kare zaɓen da ya faɗi.
Haka ne, da gaske Buhari ya ci zaɓe wannan lokacin?
Oh, tabbas. Oh, tabbas. Ai shi zaɓe ana sanin wanda ya ci tun da yamman ranar zaɓen. Tun da akwai kowane jam'iyya ai tana da agent. Yawwa, saboda haka aka je aka fara gani, gwamnati ta fara ganin ta faɗi zaɓe, 'yan gaban goshinta suka fara surutu, suka fara kiran tattaunawa, suka fara magana cewa mu fa ba za mu yarda da wannan zaɓe ba. Ni kuma na san ni ne da hakki, domin dokar zaɓe ita ɗan sanda kaɗai ta sani. So a matsayina na ɗan sanda na san cewa duk abin da ya faru ɗan sanda ne. Na ce kada ku taɓa wannan zaɓe, in kun taɓa shi ƙarshen ta dukkan mu sai ya halaka mu.
An yi tayin baka kuɗi?
A'a, babu. Ba wanda ai ni ko ai alhamdulillah, ai an san ni.
Wanda ya
An san ni duk wurin da na yi aiki, Allah cikin ikon shi, ni wannan wuce tattaɓe tattaɓen Allah ya hore ni.
Biye biye da
Na daɗe tun ina anini na na ɗaya fara aiki na a jihar Borno. Na fara samun wasu hanyoyi na daban, amma ba dai na cin hanci ba.
Ba cin hanci da rashawa.
Saboda haka ko ina IG ma, kwanan nan akwai wani kwamishinan 'yan sanda mai ritaya, ya ce shi yana kwamishina a lokacina, in ya zo ya bani nakan ce mishi ai baka isa ka bani ba, sai dai ni na baka. Haka ina kwamishinan 'yan sanda a Rivers. Rivers, kai kana DPO baka isa ka zo waje na ka ce zaka bani wani abu ba, sai dai ni na baka.
So ka kwatanta gaskiya.
Ina da hamdala.
Ka kwatanta gaskiya.
Ina da hamdala. Na kwatanta ta. Saboda haka kamar yadda na ce, ba a tunkare ni da kuɗi ba, amma dai an kira ni an zauna, ba zama ɗaya ba, ba biyu ba, cewa ba za a amince da wannan zaɓe. Ina cewa lallai ku sai an amince da wannan zaɓe, domin idan an taɓa shi za a jini, za a zub da jini, kuma Mutane za su asara da yawa. Ni kuma na san babban aikin ɗan sanda shine hana faruwar waɗannan abubuwa.
Kana jin cewa ka ceto Najeriya daga antayawa cikin yaƙi da matsaloli da zub da jini?
Abin da ni nake na tabbatar na yi shine na yi aiki na fi sabilillahi a matsayin wadda ya fahimci aikin shi, wadda shine ya hana faruwar abu, ba ya tsaya ya faru kafin ya yi wani abu ba, a'a, ya hana wani abu.
Alhaji Suleiman Abba, muna matuƙar godiya da ka bamu lokacin ka muka tattauna a wannan shiri.
Na gode ƙwarai.
Shikenan, mun kun ji daga bakin mai magana, kamar yadda ake cewa da harshen Hausa, daga bakin mai ita. Alhaji Suleiman Abba kenan, tsohon sifeta janar na 'yan sanda a Najeriya mai ritaya, wanda muka tattauna da shi akan ƙudurin 'yan sandan jihohi da kuma abubuwan da 'yan sanda suke buƙata a wannan lokaci. Sunana Umar Isa Dandago, Allah ya albarkaci Najeriya, a huta lafiya.